Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne. Littafin marubuciya Hafsat A. Ladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Kabir ya tuno, a da su ne mafi kusanci a gurinsa, kullum kafarsu yana inda yake, suna masa fadanci, lallai duniya makaranta ce, darussan da ke cikinta ababen tsoro ne, babu abin da ya fi ɗaure masa kai da ya jefa shi cikin tsananin al'ajabi da tsoron duniya irin canzawar babban amininsa Nazir, wanda a yanzu ko magana sai ya ga dama yake yi masa. Cike da mamakin halayyar ɗan adam, ya dawo gida yana ƙoƙarin kawar da damuwar da yake yawo a ransa, dan Kabir bai fiye bari ya sanya abu a cikin ransa ba, wanda ta nan ne Allah ya taimake shi da tuni hawan jini ya damƙe shi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Da kansa ya je kicin ya ɗebi abinci, don ko ƙeyar Murja ma bai sake gani ba. Ya zo cikin yaransa yana ci suna hira, ransa ya yi wasai. Bayan ya gama ne ya ce su ɗauko takardunsu su yi karatu, a nan suka daɗe yana koya musu abin da ba su gane ba na ɓangarorin guda biyu, wato Arabiya da Boko. Suna gamawa, yi wanka, bayan ya yi sallar magariba ne ya fice ya nufi gidan ƙaninsa Usman. Ya yi kokatuwar sa'a, don mai adaidaita sahu na sauke shi gaban gidan ya gano fitowar Usman ɗin saɓa da ɗiyarsa Amira, ‘yar kimanin shekaru 2. Ya nufi motarsa da ke ƙofar gidan zai shiga kenan, Kabir ya ƙarisa da sauri. Usman na ganin sa ya dakata, sai dai yanayin fuskarsa ya sauya. Kabir ya yi masa sallama ya amsa, suka gaisa. Kabir na cewa, "Amira, unguwa za a je ne?" Usman ya ce, "Eh wallahi, rigima kawai take ji, sai kuka take ta faman yi, shine zan fita da ita ɗan siyan mata askirim." Kabir ya jinjina kai ya ce, "Hakan yana da kyau, Amira ‘yan rigima." Suka ɗan yi shiru, sannan Kabir ya ce masa, "Usman, gurinka na zo, za mu yi wata magana ne da kai." A take Usman ya sake sauya fuskarsa. A zaton Kabir ɗin zai ce su shiga daga cikin gida ne ko kuma su shiga daga mota ya gaya masa magana. Sai ga ya jingina sosai a motarsa yana cewa, "Mhm, ina jin ka, lafiya dai ko?" Kabir ya ce, "Lafiya lau." Sai ma ya rasa ta inda zai ɓallo masa ya faɗi maganar. Sam Kabir bai saba da maula ba, balle yawan neman taimakon jama'a, shi yasa yake jin nauyin Usman, shaƙiƙinsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ai ya fi ƙarfin wasa, hasali ma shi ya sha nono ya sakar masa. Amma shi kansa nauyinsa yake ji ya tare shi da wata buƙata tasa, musamman ma da ya fahimci Usman ɗin baya son hakan. Ya ɗan ja numfashinsa, ganin Usman ɗin ya fara ƙosawa ya ce masa, "Maganar karatun yara na ne Usman, ka san halin da nake ciki da irin rayuwar haƙurin da nake ta fama. Tintini na cire su daga makarantar da suke mai tsada, na sauya musu wata saboda babu hali, to wallahi ita ma abin ya gagara an koro su. Rayuwar yaro babu karatu haɗari ne babba, duka ba su fai zurfi a karatun ba. Kairat tana aji 4 ne na firamare, a inda Khalid yake nozirito, kaga akwai barazana a zamansa haka, shine na zo in gaya maka ko za ka yi mun wani ɗan taimako." Usman ya ja numfashi yana gyara tsayuwarsa ya ce masa, "Eh to, gaskiya yaya, kai tsaye dai ba zan iya ce maka zan ɗauki nauyin karatun yaranka ba, saboda halin rayuwar da ake ciki yanzu, kowa tasa tafi shi, haƙuri kawai ake yi. Ni ma iyalin nan gare ni har da ‘ya, kuma dukkaninsu karatu suke yi bayan buƙatuna, ga Amira na fama da matsalar ciwon ciki, dole waje zan fita da ita a duba ta, kaga wani sabon kashe kuɗin kenan, dan ƙasar Spain za mu je a duba ta." Sai ya gyara tsayuwarsa yayin da Kabir ya kafe shi da idanuwansa.
Al'amarin ka fa yaya sai dai addu'a wallahi, dan na rasa inda ka dosa, komai ka samu sai ya tafi. Tattali ne baka iya ba, ko wani gurin kake batar da su oho. Amma saboda Allah duk irin tallafin da ake maka yana ina? Ka fi son kai kullum a ringa taimaka maka kenan, ba za ka taimaka wa kanka ba. Yanzu fa ba irin da ba ne, kar ka ɗora wa kanka girman kai, duk abin da ya samu ka yi, idan ba haka ba kuwa za ka dawwama ne a haka. Yanzu meye laifi a ciki idan ka mai da yaranka makarantar gwamnati? ‘Ya'ya nawa ne suke yin karatu a cikinta? Kabir ya ja numfashi, idan sai ya fara kaɗawa. Kallon Usman yake yi cikin al'ajabi da mamaki. Dama ya yi hasashen irin wannan wulaƙancin a gurinsa. A hankali murya a shaƙe ya ce masa, duk abin da kake faɗa na daɗe da sanin su Usman, ba sai ka tsaya neman keta idona a matsayina na wanka kana gaya mun maganar da duk ta zo bakinka ba. Komai na Allah ne, kuma duk yadda ka so daidaita kanka da ganin yadda kake so, idan Allah bai nufa ba, babu yadda za ka yi, jarabawa ce ta Ubangiji. Na sani kuma shi ne nake roƙo ya kawo min sauƙi. Dama maganan karatun yara ta kawo ni, shi ma kuma ba zan yi maka tilas ba. Usman ya ɗan miƙe daga jinginan da ya yi jikin motar, ya sanya makulli ya buɗe motarsa yana cewa, ni fa ka san ni ɗan gar da gar ne, dole in gaya maka gaskiya, maganar ɗaukar ɗawainiyar karatun yaranka kuma gaskiya ba zan ɗora wa kaina ba, amma zan duba abin da na ga zan iya, za ka ga saƙo ko a gurin Hajiya ne. Ya shige motarsa ba tare da ya sake sauraron Kabir ba, ya ja motarsa ya fice daga layin. Kabir ya bi motar da kallo, babu zato ba tsammani, ya ji hawaye ya balle masa sosai. Ko me ya tuno, oho masa. A hankali yake tafiya, zuciyarsa a dame har ya fito titi, idansa ya yi jajir bayan ya yi ƙoƙarin tsayar da hawayen nasa. Allah ma ya sa duhun dare ne, ba kowa zai fahimci halin da yake ciki ba. Duk da halin da yake ciki, ba gida ya nufa ba, kai tsaye cikin Nasarawa GRA ya ce mai motar ya wuce da shi don zuwa gurin ubangidansa, kuma uba a gare shi, wanda komai zai masa ba zai iya wofintar da shi ba, don ko ba komai, ko me Kabir ya zama, ya sani Allah ne, amma dai sila Alhaji Aƙilu ne da ya mai da shi ɗa a wurinsa kafin a shiga tsakaninsu. Har gobe yana tausayawa halin da Alhaji Aƙilu yake ciki, kuma kullum yana yi masa addu'a Allah ya yi masa. Mai a daidaita sahun ya sauke shi a ƙofar gidan ya sallame shi, ya wuce kai tsaye zuwa gidan. Gida ne ƙaton gaske na alfarma kamar a ƙasar Turawa, kuma gari guda. Kai tsaye ya wuce har hanyar da za ta sada shi da babban falon gidan, wanda ya san a nan ne Alhaji yake jinya. Yana kwance kamar ko da yaushe, Hajiya Asiya na gefensa tana ɓare masa ayaba tana sanya masa a baki. Kabir ya sallama ya shiga, ita ce ta amsa masa cikin fara'a tana cewa, a'a, Kabir ne a gidan? Ya ƙara soyayyarsa yana cewa, ni ne Hajiya. Ya gaida ta yana tambayar mai jiki. Ta ce, to, mai jiki sai godiyar Allah. Ya jinjina kai da cewa, Ubangiji ya sauwaƙe masa. Ta ce, amin. Kabir ya juya gun Alhajin, wanda ya kawar da fuskarsa gefe ko kallon Kabir ɗin ma bai yi ba. Kabir ya ce masa, sannu baba, yaya jiki? Ya banza da shi. Idan Kabir ne ya ci ko da ƙwalla har suka fara zubowa, muryarsa a sanyaye ya ce masa, har gobe ina neman afuwanka ka yafe min bisa ga laifin da kake zargin na yi maka. Don Allah ka cire tunanin a ranka, ka yi min afuwa. Fushi da kake yi da ni ya fi komai ɗaga min hankali, domin uba kake a gurina, har abada ba zan canza ka ba, domin ka yi min abin da duk uba yake yi wa ɗansa, ka ƙaunace ni a rayuwa. Sharrin maƙiya ne ya raba mu. Ina roƙon Allah a kullum gari ya waye akan ya bayyana gaskiyar da za ta wanke baƙin fentin da aka yi min a gurinka. Ka gane Kabir bai canza ba. Sai ya hau share hawayensa. Hajiya Asiya ma idan ta yi ciko da ƙwalla, ta dubi Kabir cikin tausayi ta ce masa, ni kaina har gobe Kabir ba zan taɓa yarda za ka ci amanar Alhaji ba. Shi kansa na sani ba haka aka ƙyale shi ba. Shiga tsakaninku aka yi, amma Alhaji ya yarda da kai 100%. Hatta wannan ciwon na Alhaji ina zargin sanmu ne da kai kanka halin da aka jefa ka a ciki akwai sanya hannu wallahi.
Kabir ya ɗaga mata hannu yana faɗin, Hajiya, mu kyautata zatonmu ga kowa, mu ƙaddara komai ya same mu daga Allah ne, ba wani ɗan adam ba. A sanye ta kaɗa kai ta ce wannan haka ne, Kabir, Ubangiji ya kawo mana tallafinsa. Ya ce mata amin Hajiya, sannan ya miƙe yana cewa ni zan wuce. Abba, Allah ya baka lafiya. Ya kalli Hajiya, to Hajiya, ni zan wuce. A sanyaye ta ce masa to Kabir, na gode, a gaida iyalan. Ya bice yana share kwalla, inda sabo ya ci a ce ya saba, don duk zuwan da zai yi gurin Alhaji Aƙilu ba zai taɓa yi masa magana ba. Har ya fito kuwa abin na matuƙar damunsa. A daren nan dai Kabir kwance kawai yake, amma bacci ya gaza zuwa idanuwansa, ya juya nan ya juya can, cikin tsananin tunanin rayuwa. Sai yanzu ya amince da cewa sai kana da shi kake da kima da mutunci a idanun mutane, da son abin duniya ya gama ratsa musu zukatansu. Sai kana da kuɗi za ka ga soyayya da kulawa da fadanci, sai idan kana da shi komai za a yi da kai, za a girmama ka a mutunta ka a ko'ina ka shiga, sannan kowa ƙoƙari yake yi a ce ya yi mu'amala da kai. Da zarar kuwa an ce babu, to fa daga ranar za a fara darewa ana barinka, sai ka ji an fara yi da kai, wanda suke kallon ka da mutunci ka dawo marar mutunci a idanuwansu. Wanda ka taimaka mawa su ne na farko masu gudunka da butulce maka. Daga lokacin da kai da babu duk ɗaya kuke, babu mai shawara da kai, abu ma sai an ga dama za a gayyace ka. Da ka doshi guri kamar mujiya a fara gudunka saboda kar ka zo da wata buƙata. Ƙalilan mutane ne ke yin so don Allah, wanda suke girmama mutunci fiye da kuɗi. Babu shakka Kabir ya ɗauki manyan darussa cikin wannan jarabawar da Ubangiji ya yi masa. Yana ji yana kallo duk wasu abubuwan da ya fi ƙarfi sun fi ƙarfinsa, mu'amala sai wanda ya ga dama yake yi da shi. A hankali ya miƙe zaune, ya tallafo haɓarsa, yana kallon Murja da ke barcinta hankali kwance, ya girgiza kai. Duniya babu gaskiya. Ya miƙe ya faɗa ban ɗakin da ke ɗakin, ya ɗauro alola ya fito ya shimfiɗa sallaya, ya hau yin lafilfilu. Yana kai wa Allah kukansa don shi ne kaɗai zai share hawayen bayinsa. Sai da ya raba dare sosai sannan ya haƙura ya kwanta, duk da cewa barcin ma cike yake da mafarkai kala-kala, haka yake ta faman yin su. Washe gari Kabir ya tashi da wani gagarumin tashin hankali wanda ya zarce na ko da wani lokaci. Misalin ƙarfe 6:30 na safe ne suna kwance suka ji ana ta faman buga musu ƙofar gida. Ya hanzarin tashi, ko dama ba barcin yake yi ba tunda ya sallar asubahi yake bisa kandar duma, sai da gari ya waye ya koma kan gado ya ɗauko carbi yana ci gaba da ja. A hankali ya sauko lokacin da bugun ƙofar ya farkar da Murja, ta zuba masa ido. Waye haka da sassafe ne? Ya ce ina zan sani Murja, amma bari in je in duba. Daga shi sai ‘yar jallabiya a jikinsa, ya fita gabansa na faɗuwa. Ya je ya tambayi wane ne, aka ce masa buɗe mana, ai sai ka gani. Yana jin muryar mai magana, gabansa ne ya buga da ƙarfin gaske, ya ambato sunan Allah a ransa, sannan jikinsa na rawa, ya buɗe. Yana buɗewa kuwa ya yi ido biyu da Alhaji Muktar tsaye, sai jami'an tsaro su uku, kowannensu cikin kayan aiki. Ya zaro ido yana kallon Alhaji Muktar da cewa, Alhaji Muktar, lafiya? A fusace ya kalle shi, ne kake tambaya lafiya? To idan muka je gaban hukuma sai ka yi bayani. Ai dama na gaya maka, wallahi idan na waiwaye ka ba za ka ji da daɗi ba. Idan ma niyyar cinye min dukiya kake yi, yau za ka fito da su, don wallahi ba zan saurara maka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita Kabir ya dinga ambato lokacin da ya ji kansa yana wani irin juyawa kamar katantenuwa. Hankalinsa a tashe ya kalli Alhaji Muktar. Yanzu Alhaji, abin har yayi zafin da zaka ɗebo min 'yan sanda akan abin duniya? Ai ya fi wuta zafi a gurina, in ji Alhaji Muktar kenan ya faɗa a fusace. Wato akan abin lahira kake so in ɗebo maka 'yan sanda kenan, ba akan abin duniya ba. Banda baka da kunya ma Kabir, miliyan 6.5 wata 3 babu labari, sannan ka ce ba zan kulle ka ba? Ai wallahi ko ƙanin tsohona ne kai sai ka biya ni kuɗina. Ya juya ya kalli ma'aikatan yana cewa, yallaɓai, ba fa surutu za mu tsaya yi ba, Ku kame shi muje a can sai ya yi bayani. Daidai lokacin hayaniyar ta fito da Manir, maƙocinsa, mijin Maryama, ƙawar Murjanatu. A ruɗe ya fito ya ƙariso gurin, ganin 'yan sandan ya fara cewa, "Subhanallahi, me ke faruwa ne?" Wasu hawaye ne suka biyo kuncin Kabir, don haka bai iya ce da shi komai ba. To ganin Alhaji Muktar a tsaye yana ta faman huci ya sa Munir ɗin ya gane abin da ke faruwa, sai ya ce, "Haba Alhaji Muktar, abin har ya kai ga ɗebo wa Kabir 'yan sanda?" Rai a ɓace Alhaji Muktar ya ce, "Ya ma wuce nan Manir, ba wai ga 'yan sanda abin zai tsaya ba, kotu za mu je a ƙwatar min haƙƙina. Kai ma ai kana bin su kuɗin ya hana ka, idan kana son kuɗin ka su fito sai ka zo mu je, na rage maka aiki, ya haɗa ya biya mu dukiyar mu. Idan kuma ba za ka iya ba to sai ka ƙyale ni, ni nemi nawa haƙƙin, tunda babu wanda ya neman min." Manir ya jinjina kai, bai yi mamaki ba, don sarai ya san rashin arziki irin na Alhaji Muktar idan akan kuɗi ne, kuma dama ya sani baya ƙaunar Kabir. Ransa a ɓace ya ce, "Ko da a ce duk abin da na mallaka yake hannun Kabir, ƙaddara ta ritsa da su, ba zan iya cin zarafinsa irin haka ba. Ko wani ne ɗan uwana musulmi ba zan iya tozarta shi akan abin duniya ba, balle Kabir da kai kanka zaka shaida halinsa. Kuɗin da kake maganar ya cinye maka, ƙaddara ce ta ritsa da su, amma Kabir bai cinye maka kuɗi ba. Da nasan da nakan duka suka mula, kuma kasuwanci ya gaji haka. Kabir ba hana ka kuɗinka yayi da gangan ba, wannan abin da kai masa shine ƙarshen tozarci da wulaƙanci." A fusace Alhaji Muktar ya kalle shi. "Oke, wato ka zama munafiki kenan, ka bu bayansa ka take gaskiya." Manir ya ɗaga masa hannu. "Ni fa ban hana ka neman haƙƙinka ba, amma hanyar da ka bi ne wajen neman ka yi ta ne don ka ci mutuncin Kabir, wannan shi ne, amma ina tunasar da kai ka bi rayuwa a sannu, don an yi waɗanda suka fi ka igiyar kuɗi. Ai kuɗi ba hauka ba ce." Kabir na hawaye ya ɗaga wa Munir hannu don bakinsa ya kulle ya kasa magana ma. A lokacin hayaniya ya fito da Murjanatu, tana tsaye tana kallon abin da ke faruwa, bata dai ce komai ba, illa ranta da ke ta faman suya. Ba wai haƙiƙanin cin zarafin da ake wa mijinta ne ya dame ta ba, illa an sake zubar mata da mutunci, yanzu kowa zai san da gaske dai ta ƙare musu, wannan abin kunya har ina, a cewar Murja kenan. Alhaji Muktar ya dubi ma'aikatan ya ce musu, "Yallaɓai, mu tafi mana." Suka sanya Kabir a gaba, ko ciki basu bari ya koma ba. Manir kuwa gidansa ya shiga yana ta faman faɗace-faɗace, ransa a ƙuntace. Kai, wallahi mutane ba su da mutunci, ba su da adalci, wannan wace iriyar rayuwa ce muke ciki? Babu wanda zai ji kan wani, babu uzuri ko fahimta a rayuwa, duk akan kuɗi. Yanzu in Alhaji Muktar na da mutunci, ba Kabir ba ko wanda ya raɓe shi ne ya yi ma wannan tozarcin. Maryama ce ta ce, "Me ke faruwa ne na jiyo hayaniya?" Ya buga tsaki yana sauya rigarsa. "Alhaji Muktar ne wallahi ya ɗebo wa Kabir 'yan sanda saboda yana bin sa kuɗi. Yanzu dan girman Allah ta ina Kabir zai lalubo miliyan 6.5, mutumin da ko naira 2,000 ba shi da ita, idan ban da gidan nan da yake ciki fa bai tsira da komai ba." Maryama ta ɗauki salati tana tafa hannaye cikin tsananin tausayi. Ko da yake ita tun da ta ga sauyawar Murja yanzu na kowa ma baya bata mamaki, dan a duniya ko kowa zai juya wa Kabir baya ba ta iya zaton Murja za ta faɗa daga ciki. Manir ya ɗauki makullin babur ɗinsa da sauri ya waje yana cewa, "Bari ne sauri na bi bayansu, don ban san wani ofishin 'yan sanda suka tafi ba. Ki shiga gurin Murjan ki kwantar mata da hankali don Allah." A hankali Maryama ta ce masa, "To, Allah dai ya takaita wahala." Ya amsa mata da cewa amin. Kusan a tare ma suka isa ofishin 'yan sandan suka shiga da Kabir. Manir ya kafe babur ɗinsa ya bi bayansu inda suka ƙure har ofishin DPO. Da alama dai Alhaji Muktar ya saki kuɗi, don kuwa ƙiri-ƙiri DPO ya ƙi yarda a yi wani magana. Illa kawai Kabir ya fito da kuɗin da ake binsa ko kowa ya ɗauki lauya a miƙa su kotu. Ran Manir ya ɓaci ainin, ya kalli DPO ya ce, "Amma yallaɓai, Wannan rigiman ai ta gida ne da ya kamata a dube shi a yi sulhu. Kowa ya san halin Kabir ba ɗan rigima ba ne, ibtila'i ne ya hau kansa, karayar arziki ta same shi da kuɗaɗen mutane a hannu, kamar yadda ka san kasuwanci yake, dole ne ka karɓi kayan mutane kai ma ka bayar. Shi kansa ba zai ce ga ta yadda kuɗin suka narke ba, domin ko an bincika za a ga halin da yake ciki yanzu, ta abin da za su ci ma a gidansa yake yi, kuma shi ma yana bin kuɗaɗen nan a gurin mutane. Idan aka bi komai a natse, kuɗinsa ba za su salwanta ba. DPO ya kalli Manir ya ce masa, to yanzu da kake wannan sharhin, laifinsa ka gani don ya nemi haƙƙinsa, ko kuwa tilasta shi za ka yi ya janye ƙudurinsa bayan kuma ya fi ka sanin komai, amma ya kawo shi nan? Manir ya shiru bai sake cewa komai ba. Alhaji Muktar ya ce, rabu da shi, son iyawa ne da take gaskiya, shi kansa yana bin sa wajen naira miliyan 2, shine dan shi bai yi magana ba, ni zai hana ni. Idan kai baka san ciwon kuɗi da nema ba, ni na sani, kuma kuɗi na sun ninka naka har sau uku. Don haka ko ma yaya Kabir ya ci kuɗi na, sai kuma ya biya ni. Maganar yana bin wasu kuɗi shi ma matsalarsa ce, ban hana shi ya nema ba. Abin da na sani kawai kuɗi na, kuma so nake a biya ni. Dan billahi lazi daga nan har kotun ƙarshen duniya sai mun je ban damu ba, ni dai a biya ni kuɗi na. Wata 6 ai na yi ƙoƙari. DPO ya ce wannan zancen ai babu laifi a cikinsa. Kai Kabir, ka ji abin da ya ce, kuma ka amince yana binka, har ga shaidu ya nuna, za ka biya shi ne ko mu tura ku kotu alƙali ya yi muku shari'a? To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin halin da Kabir zai ci gaba da shiga cikin wannan littafi. A madadin marubuciyar wannan littafi Hafsat Eladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Mas'ud Lawal B Karatu. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.